Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan sabon channel namu mai suna Jiman TV. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ina mana addu'a da fatan alkhairi. Yau muna ɗauke da wani sabon bidiyo da za mu nuna muku yadda za ka kalli hoton mutumin da kake chatting da shi ko kuma a al'amuransa da yake yi na wato intanet. Wani lokaci za ka dinga chatting da mutum a Facebook ko kuma a wani media ba tare da ka ga hotonsa ba ko kuma ka san yadda yake. To wannan bidiyo da za mu nuna muku zai taimaka maka ƙwarai da gaske ta yadda za ka gano shi waye ne ko kuma menene ainihin sunansa, sa'annan wasu hotuna yake amfani da su a sauran gurare na yaɗa labarai. To abu na farko, muna sake tunasar da ku, idan wannan ita ce karonku na farkon ku zuwan wannan channel namu mai suna Jiman TV, da ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe, akwai wata alama ta ƙararrawa da za ta fito, ku danna ta ku zaɓa. Wannan shi zai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo a YouTube su dinga muku alama a ku. To bari mu je mu fara aiki.
Hello Master, welcome back.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, duk mai buƙatan wannan application ɗin zai iya duba description ɗinmu da ya gani a ƙarƙashin description ɗinmu, zai kalla wannan link ɗin wannan application da za mu ɗauko mu yi aiki da shi, ko kuma ya shiga Play Store kamar yadda kuke gani, ya taɓa alamar searching, ya rubuta Icon Caller ID kamar yadda kuke ganin shi a rubuce. To already za ku ga a wayan namu ya nuna mana a alamar open. To already da yake dama muna aiki da shi, sai ya sa mana wannan open ɗin. Don haka za mu shiga cikin application ɗin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To alhamdulillah, muna shiga cikin application ɗin zai kawo mu kamar haka, zai nuna mana get start, sai mu danna wannan get start ɗin. Muna dannawa zai kawo mu a wajen da mu sa lambobin mu. Gashi ya kawo mu Nigeria +234. Sa'annan kuma nan wajen ya ce mana phone number, ma'ana mu sa phone number mu kenan. To da mu nemi phone number mu sai mu sa a wannan guri. To kamar yadda kuke gani, gashi na sa number waya na, sai ka danna wannan correct ɗin kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah, yana wucewa dai kawo ka wannan guri, ga wajen da suka rubuta get photo, wannan guri kenan. Kamar yadda kuke gani, za ka sa hotonka idan kana da niyya, in baka da niyya kuma ba za ka sa wannan, kuma za ka sa sunanka ko kuma ka nemi nickname ɗinka ka sa. To yanzu bari mu nemi wani nickname namu sai mu sa shi a wannan guri. To kana sa nickname ɗinka ko kuma sunanka, za ka danna wannan this is me, sai ka danna shi. Kana danna shi zai wuce kamar haka. Yana wucewa zai kawo ka cikin wannan guri, zai nuna maka lambobin mutanenka da kake da shi, kowanne da ɗauke da hotonsa, ko kuma idan ka shiga za ka kalli hotonsa, ko kuma a wannan waje a sama kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen ya nuna alamar searching, za ka iya sa number mutum ka yi searching ka kalli sunansa, sa'annan ka duba hotonsa ta zai nuna ma insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu kamar yadda kuke gani, ga abokaina da mugun yawa, ga wani abokina. To yanzu bari in shiga ku kalla a yanayin yadda abin yake. Kana danna kansa zai fito ma da abubuwa kamar haka. Na farko, idan kiransa za ka yi, gashi nan. Idan kuma message za ka tura masa, gashi. Idan kuma tracking ɗin shi za ka yi, ga alaman wannan motan shi za ka shiga, duk dai ga su nan ɗauke da wannan bayani. To idan kuma hotonsa kake so gani, za ka taɓa wannan waje dai, alaman wannan kai ɗin, alaman wannan kai ɗin da kuke gani, gashi nan. Ko a wani suna ka shiga, za ka taɓa kai, kana taɓa kai zai gwada ma alaman wannan kan, shine za ka je kalla hotonsa. To kana shiga, ga a sama an rubuta photos, akwai wajen da aka rubuta photos, wajen za ka shiga. Kana shiga already zai searching, zai searching, zai searching. Yana gama searching zai fito maka da hotunansa da yake amfani da su a media ko kuma wanda ya ɗaura su a media kamar da kuke gani. To dukkanin wani number naka, idan ka hau kansa ka yi wannan searching ɗin, haka zai gwada ma, zai fito maka da hotunan da ya sa a kan media, wanda yake riƙe da su ko kuma wanda yake ajiye da su a cikin Facebook ne ko WhatsApp ne baki ɗaya, ba tare da ɓata lokaci ba. Haka kuma zai baka daman da za ka yi tracking ɗin mutum, ko kuma dai idan ma number mutum kake da shi baka da shi akan wayan naka, za ka yi rubuta number a wannan guri kamar yadda kuke gani. A wannan guri za ka yi alama, sai ka yi searching. Kana yin searching zai fito maka da sunansa, sai ka duba hoton nasa. In tracking ɗin shi ma za ka yi daidai sai ka yi. To wannan dai shine a Abin da wannan application yake ƙunshe da shi. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar kuma amfani. Sai dai ina sake tunasar da mu kar mu yi amfani da wannan application don mu je mu cutar da wani ko kuma mu musguna ma wani. Mun yi ne dai bisa ilimi don mu nuna muku kuma ku amfana. To shine dai ƙarshen bidiyon. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana like da subscribe. Naku a kullum Jafar Jeman, a nan kuma nake sallama yadda ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.